An bayyana cewa Pep Guardiola zai ci gaba da jan ragamar horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tsawon shekaru 2 na kwantiraginsa. An bayyana cewa kocin ba shi da niyyar barin ƙungiyar a kakar wasa ta bana, in ji Higher Class. A nan kuma an bayyana cewa siyan ɗan wasan gaba shine babban fifiko ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har kawo yanzu a wannan bazarar. Suna son siyan ɗan wasa Osimhen, amma sun yi tattaunawa dangane da sharuɗan sirri da ɗan wasa Rasmus Højlund. Sannan suna ci gaba da duba sauran zaɓuɓɓukansu daban-daban. Amma ba su yanke shawarar wane ɗan wasa za su ɗauka ba tukunna, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa ɗan wasa Kim Min Jae ya ci gaba da zama babban fifiko da burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wanda take nema a wannan bazarar. Duk da haka, an bayyana cewa Chelsea, Newcastle United da PSG duk suna ci gaba da kasancewa a cikin tsere don tabbatar da sanya hannu da ɗan wasan bayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, kamar yadda Santi GFM ya bayyana. Sai dai har kawo yanzu ana ganin Manchester United ce kan gaba, domin kuwa ɗan wasan ya fi karkata hankalinsa ga koma ƙungiyar ta Red Devils. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na shirin doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wajen ganin ta siyi ɗan wasa James Maddison, kamar yadda jaridar Sky Sports News ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na binciken sabon lamba 9. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun yi magana da wakilai da yawa, amma komai ya dangana ne da yanayin ɗan wasa Harry Kane. Za su ɗauki lokaci suna tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da wakilin ɗan wasan don ganin ko akwai wata babbar dama don cimma yarjejeniyar tattaunawa wajen ganin sun siyi ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila. An bayyana cewa idan hakan ba zai yi ba kuwa, mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su matsa domin duba zaɓinsu na gaba, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta nuna sha'awarta na ɗaukar ɗan wasan gaba Alex Oxlade-Chamberlain. An bayyana cewa za a iya ɗaukar ɗan wasan akan canza wurin kyauta bayan kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya ƙare a wannan bazarar, kamar yadda jaridar Liverpool Echo ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son siyan mai tsaron raga Jordan Pickford domin maye gurbin mai tsaron ragar ta David De Gea. An bayyana cewa tun da fari dai ana ganin De Gea a matsayin mai aikata yawan kuskure a wasanni a ƙungiyar ta Red Devils. Domin haka ne ma ƙungiyar take son ta ɗauki wanda zai maye gurbinsa, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan za ta ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monza akan ɗan wasa Carlo Augusto a mako mai zuwa. An bayyana cewa ƙungiyar ta Inter tana kallon ɗan wasan da kyau a matsayin sabon ɗan wasan baya na hagu. An bayyana cewa babu matsala kan cimma sharuɗan sirri da ɗan wasan. Haka zalika, an bayyana ƙungiyar Nottingham Forest ita ma ta yaba da ɗan wasan bayan ɗan ƙasar Brazil, amma Inter Milan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na dab da cimma yarjejeniya da David Raya a matsayin sabon golanta na gaba. An bayyana cewa an kusa cimma yarjejeniya ta dogon lokaci saboda mai tsaron ragar yana sha'awar koma ƙungiyar ta Spurs. Kawai abin da yake jira shine ƙungiyoyin biyu su cimma yarjejeniyarsa. An bayyana cewa mai tsaron raga Hugo Lloris ana sa ran barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham bayan shekaru masu yawa a matsayin mai tsaron ragar ƙungiyar. An bayyana tafiyar mai tsaron raga Lloris zai kasance ne a cikin canje-canje na sabon kocin ƙungiyar ta Tottenham, Postecoglou. An bayyana tattaunawar ƙungiyar da kulob ɗin za ta kasance mai muhimmanci yayin da Brentford ta nemi a biya ta kuɗin sayar da Raya a kan fam miliyan 40, amma hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana ganin adadin kuɗin yayi yawa, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma ɗan wasan baya Alphonso Davies ya yi magana akan kusan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin baya. Davies ya bayyana cewa Barcelona ta kai ga cimma yarjejeniyar ɗauka ta, amma shugaban ƙungiyar na wancan lokacin, Josep Bartomeu, ya ce baya so na saboda ni ɗan Kanada ne, kamar yadda ɗan wasan bayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya faɗa wa Les Podcast. A nan kuma, a wani furuci da ya akan makomarsa, ɗan wasa Gini Wijnaldum ya yi magana akan makomarsa ta gaba.
Wijnaldum ya bayyana cewa ban yi magana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ba ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba. Zan zaɓi kulab ɗina na gaba bisa yadda nake ji a jikina, in ji shi. Ya ƙara da cewa bai yanke shawara ba tukunna, kamar yadda jaridar AD ta bayyana. Wijnaldum ya ƙara da cewa zan tantance zaɓina, amma ina son samun buga wasanni sosai. Ba na samun buga wasanni tun shekarar 2021, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Wilfried Zaha yana kan jerin sunayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a matsayin ɗan wasa na kyauta tare da ɗan wasa Marcus Thuram. An bayyana cewa PSG na aiki kan cimma yarjejeniyar 'yan wasan biyu, amma za ta yanke shawara a mako mai zuwa. Zaha kuma ya samu tayi daga ƙungiyar Saudi Arabia, amma an bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Ivory Coast ya fi mai da fifikonsa ga komawa wata ƙungiya a yankin Turai, kamar yadda jaridar Le Parisien ta bayyana a yau game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kan Zaha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 Ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da datar City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.